Jama'a, wani jirgin dakon kayan Indiya ya shiga humar Jamhuriyar Musulunci a yau ɗin nan, a inda ya yi taurin kai, ko kuma in ce ya gargaɗi, ya yi taurin kai wajen shigewa a bakin ruwan Hormuz, bayan Jamhuriyar Musulunci ta yi masa gargaɗi kuma ta tura saƙon cewa ya juya, kada ya sake ya biyo wannan hanyar. Nan take wannan jirgin ya yi taurin kai, nan take Jamhuriyar Musulunci ta sauke masa missile. A yanzu haka ya bakunci ƙarƙashin ruwa na bakin ruwan Hormuz kenan. Jamhuriyar Musulunci ta ƙara jaddada wa sauran jiragen da suke wannan gurin da cewa in dai za su dinga bin umarnin ƙasar America da kuma gargaɗin da kuma maganganun da ƙasar America take yi musu na ƙoƙarin cewa su zo su kutsa, ba abin da zai faru da su, to su tabbatar da cewa abin da ya faru da jirgin Indiya nan zai samu kowane jirgi. Sannan kuma suna kira ga cewa su daina bin umarnin Indiya, a su umarnin American, su bi umarnin Jamhuriyar Musulunci, saboda su suke da ruwan Hormuz kuma su suke da iko da bakin ruwan Hormuz. Idan suka tashi lalata jirgi, kowane jirgi, ƙasar American bata isa ta kare shi ba kuma bata isa ta ɗauki mataki ba, saboda ita ma ta kanta take yi a kan jiragenta. Inda ya jawo India, suka jawo India kunne da cewa India tana da taurin kai sosai, saboda duk wani gargaɗi ko kuma wani umarni da ƙasar America ta fara ta ba da, to ƙasar India ita take fara ɗaukan wannan umarnin da ƙoƙarin cewa ta zo ta wuce, saboda tana ganin cewa America har yanzu wata uwa ce ko kuma za ta iya kare ta. A yanzu dai haka bakin ruwan Hormuz yana nan a rufe kuma yana nan a hannun Jamhuriyar Musulunci da kuma umarnin Jamhuriyar Musulunci. Idan aka bi Jamhuriyar Musulunci a wuce, idan kuma ba a bi umarninta ba, to za a bakunci ƙarƙashin ruwa. Saboda haka jirgin India a yau ɗin nan ya shiga hannu da kuma gargaɗin wasu jirage masu taurin kai da suke ƙoƙarin wucewa. Allah.
Wato idan ba za ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan, a cikin hare-haren da ƙasar mamaya take kaiwa a Labanan a gidajen talakawa, to tana haɗawa har da Gaza. Musamman a cikin 'yan satukan nan za ku ga ana kaiwa Gaza hari ma, tana kaiwa 'yan gudun hijira na Gaza manya-manyan hare-hare. To fa a yanzu dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza, sun fito sun tabbatar da cewa za su koma ruwa, ko kuma in ce already a yanzu sun fara komawa ruwa, wato sun fara maida manya-manyan murtanai kai hare-hare ga ƙasar mamaya, a daidai lokacin da bayan hare-haren da take kai musu kuma sai aka waye gari tana turo manya-manyan motoci, wato markaba-markaba, na shiga wasu ɓangarori na Gaza wanda da sun janye babu kowa a gurin, da yunkurin cewa wai za su yi bincike a gurin, ko kuma ba su yadda da wannan gurin ba, za su yi bincike. Kuma suna kai harin fa a daidai lokacin da suke gwabzawa da dakarun musulunci na Labanan kenan. Yanzu kuma sun dawo Gaza, wato sun kai hari a cikin a satin da ya gabata da kuma satin nan suna ta kai hare-hare. Amma cikin ikon Allah dakarunmu fa a yanzu sun dawo kan yaki, wato dakarun musulunci na Gaza sun fara mai da manya-manyan martanai ga wannan markaba motocin da ƙasar mamaya ta turo da yunkurin za ta yi bincike a wasu bangarori da ta ce bata yadda da su ba. Wato ita fa ƙasar mamaya har yanzu wannan tsautsayin da wannan tsautsayin, kun san an ce wai mai rabon shan duka dole sai ya sha. Sai fa ko da fa ita fa ba za fa a zauna lafiya ba. Ita yanzu wannan abubuwan na farko gashi can tana hari da tana faɗa da dakarunmu na Lebanon, ba nasara take samu ba, illa iyaka kullun nasara da ake samu a kanta. Hanya ɗaya take bi shine ta je ta huce haushi ga kan talakawa. Nan sun je sun yi yunkurin kai wa Jamhuriyar Musulunci hari, nan ma abin ya gagara. Har gobe Jamhuriyar Musulunci ba ta barin jiragen ƙasar mamaya suna wucewa ta bakin ruwan Hormuz. Asali ma idan ta gansu har da su take yi. Shi yasa za ku ga suna kai mata hari, nan ma abin ya gagara. To dan duniya ta ji haushi, dan mu ji bakin ciki, kuma dan Jamhuriyar Musulunci ta ƙara jin bakin ciki, sai suka fara kai manya-manyan hare-hare a Gaza. Yanzu kuma suka zo suka ce ba su yarda da wasu bangarori ba, za su yi bincike a gurin, suka turo motocinsu nan take da zimmar gani suke yi. Daman kusan dakarunmu na Gaza ba su ajiye makamansu ba, suna nan, kuma akwai rami ƙasa ƙasa da yawa wanda ƙasar mamaya har yanzu bata gano inda suke ba. To fa yanzu sun shiga wani yanki, kuma ga dakarunmu suna maida musu manya-manyan martani. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Yanzu fa addu'o'i sun zama kala daban. Daman dan wannan ƙasar aka fara wannan yaƙin, don wannan ƙasar dakarunmu na Lebanon suka shigo, don wannan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta shiga, kuma don wannan ƙasar Siriya ta shiga. Duk wasu makawamai na Allah na Annabi, ba na shedan ba, wallahi don wannan ƙasar ne. Duk wasu ƙasashe na Turai da na Laraba da na Turai, har na ci na Larabawa da na Turai da wasu ƙasashen da ga suna la'antar ƙasar mamaya kuma suna jin daɗi akan abin da Jamhuriyar Musulunci take yi, to suna da alaka da wannan ƙasar ne. To yanzu sai mu ƙara dagewa da addu'a. Dakarunmu sun dawo kai kai da fata, saboda ita ba ta son zaman lafiya. Tana cikin yaƙi da Gaza da Lebanon, ta komo Gaza, ta dinga kai musu manya-manyan hare-hare. Yanzu ta kai ta kawo, ta fara kutsawa da markaba, amma fa dakarun ba su bar su ba, Ba su bar su ba, suna nan yanzu haka suna tarwatsa markaba su kamar yadda suka ci gaba tarwatsawa shekarun baya. Kuma muna sa ran wannan dai jirgi mara matukin fa, in ba a yi sa'a ba, su ma dakarunmu na musulunci za su fara na Gaza. Saboda haka Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a bata kansu, amma komai ya dawo.